وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan Mayu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 23 a cikin wannan zama namu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Mu'minun. Yau da yardar Allah za mu ɗora ne akan aya ta wato 40 wato da huɗu kenan ku 44 insha Allah. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ya yi mana bayani a cikin wannan sura, a cikin wannan aya a dunkule, menene hikimar da ta sa ya yi ta aiko manzanni wani bayan wani, mutatabi'ina fi irsalihim, wani yana bin wani. In wannan ya wuce, Allah ya turo wannan. In wannan ya wuce, Allah ya turo wannan. Kowane annabi yana zuwa bayan ɗan uwansa don su fitar da mutane daga duhu na jahilci su ɗora su akan haske na imani. Allah ya ce summa arsalna rusulana tatra, sai kuma muka aiko da manzanninmu tatra, mutawatirina mutatabi'ina, wahidan ba'da al-akhar. Muka turo su wato masu tarin yawa, masu yawan gaske, wani na bin wani, wani na bin wani. Ana samun fatra da muhla a tsakaninsu, ana samun ɗan rata a ɗan lokaci a tsakaninsu na zamani. Kalmar tatra asalinta masdari ne kamar da'awa, tattara da'awa. Alif ɗin tattara alif ne na ta'anis, asalinsa watra ne, alifu ta'anis ne wannan tattara, amma asalin kalmar a larabci watra ne, sai aka mai da wawun ɗin ta zama ta, sai zama mansubun ne alal hali na faɗin samir rusulina. Imam al-Qurtubi ya ce ma'anan tattara ai tatawataru, summa arsalna rusulana tattara tatawataru. Me tatawataru? Wasu na bin wasu, wasu na bin wasu, targhiban wa tarhiba, suna tsoratarwa suna kwadaitarwa a bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce muka turo su kullama ja'a ummatar rasuluha kadzabu. Abun mamaki, duk lokacin da manzo ya zo wa al'ummata sai ta karyata shi. Ai kullama ja'a rasul kulli ummatin ilaiha liyuballighaha risalatillah, duk lokacin da manzo ya zo wa al'umma dan yayi musu bayani da isar musu da saƙon Allah, wal yad'uha ila ibadati wahdahu subhanahu wa ta'ala, kuma dan ya kira su zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Kazzaba ahlu hadhihi al-umma hadha ar-rasul al-mursal ilaihim, sai wannan al'umma su ƙaryata wannan manzo da aka turo musu. Allah ya turo wannan su ƙaryata shi, ya tafi lokacinsa, Allah ya daɗa turo wani su daɗa ƙaryata shi, ya tafi, Allah ya daɗa turo wani su daɗa ƙaryata shi. Kuma dukkan su saƙo ɗaya ne suke faɗa, shine a wani ibudullah, abauta Allah Tabaraka wa ta'ala, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani annabi ba shi ba. Amma duk da haka sai su rinka ƙaryata shi. Ma'ana aktsaruhum wa jumhuruhum, mafi rinjayen su suke ƙaryata shi, kaɗan ne suke bin annabi. Kamar yadda Allah ce ya hasratan alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
Asara ga bayi, babu wani annabi da zai zo musu face sai sun yi mai izgilanci, sun wulaƙantar da shi, sun tozartar da shi. Wannan wato yana nuna mana sunnar kafirai ne, ƙaryata annabi, cin mutuncin annabi, tozarta annabi. Kullama ja'a, duk lokacin da annabi ya zo. Wannan abin wato lafazin yana nuna mana cewa wato sukan fuskanci annabin ne da ƙaryata shi kawai. Bi mujarradi maji'ihi ilaihim, da zarar kawai ya zo wajen su za su ce kawai ƙarya kake kai. Sai kuma da gaggawa suke, kuma ba sa jinkiri, ba sa cewa ma bari mu tsaya mu jira mu ga mu ji me zai faɗa. Kawai yana zuwa za a ce ƙarya yake. Shine kullama ja'a wato ummatu rasuluha wato kazzabo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa atba'na ba'dahum ba'da, muka biyar da sashen su kan sashi. Ai atba'na ba'dahum ba'dan fil halaki wat tadmir. Mu ma a wajen halakarwa, in waɗannan suka ƙaryata annabi muka halakar da su, sai kuma waɗannan su zo sai su ƙaryata annabi sai mu halakar da su. Suna ƙaryatawa ana halakar da su, suna ƙaryatarwa ana halakar da su, a halakar da su, a dammare su. Waja'alna bi sababi takdhibihim li rusulihim ahadith, muka mai da su saboda wato ƙaryata, waja'alnahum, muka sanya su saboda ƙaryata annabawan da suka yi, suka zama kamar abun hira. Kawai an gama da su, an halakar da su, sun zama labari. Mu ma yanzu ba gashi muna karanta su a matsayin hira ba, amma wallahi al'umma ne suka rayu irin mu, da jini da tsoka da gidaje da wadata da arziki da komai, suka karyata annabawansu. Allah Ubangiji ya halakar da su, suka zama kamar tatsuniya. Babu abin da ya saura akan sha'aninsu illa kal akhbari sayyi'a, kamar mummunan labarin da za a bayar kawai. Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun, ko nisanta ta tabbata ga mutane waɗanda ba su yi imani. Halakan shine bu'dan, halaka da nisanta ya tabbata ga mutanen da ba sa yin imani da gaskiya. Wala yastajibuna lil huda, kuma ba sa amsa wa shari'a. Allah ya ce waja'alnahum ahadith. Ahadith na ana nufin akhbar, suka zama labarai, irin labaran da ake bayarwa ana dariya ana ban mamaki. Ahadith jam'i ne na uhdusa, kaman ustura, uhdusa ustura, kaman kuma udhuka da kuma al'uba, abun dariya, abun wasa, ko ujuba. Akwai ustura, uhdusa, udhuka, ul'uba, ujuba, duka irin dai abin da mutane suke yin labari da shi ta hanyar hira da labari, a yi dariya, a shakata. Allah ya mai da kashe waɗannan mutane da halakar da su irin wannan tsari. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kissar, wato bayan ya kawo mana a kissar da kissar annabawan nan da waɗanda suka karyata su, to sai kuma ya kawo mana wato labarin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Sai ce summa arsalna
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
zuwa gawa? To yanzu in kuna tare da ni kun ji dai kisoshin annabawan da suka gabata ko wanda muka karanta, mun karanta kisa annabi Nuhu bayan an halakar da mutanensa da ruwan dufana, muka zo mu karanta kisar annabi Hudu, su ma ga sanan suka karyata shi kuma aka halakar da su. To yanzu kuma Allah ran ya sake shigo mana sabuwar kissa, sai kuma Allah ya ce sannan muka aiko Annabi Musa da shi da ɗan uwansa. Arsalna Musa wa akhahu Haruna, aka faɗi sunan Musan, aka faɗi sunan ɗan uwansa Haruna. Bi ayatina, sun zo musu da ayoyin mu addalla ala qudratina, ayoyin da suke nuni akan ƙarfin mulkin Allah. Waɗannan ayoyin guda tara ne. Allah ya ba su al'asa, Allah ya ba su al-yadu, Allah ya ba su as-sinun, Allah ya ba su al-bahr, Allah ya ba su at-tufan, Allah ya ba su al-jarad, Allah ya ba su al-qummal, Allah ya ba su ad-difadi', Allah ya ba su addam, wanda duk za mu zo mu karanta a kissa. Waɗannan abubuwa ne guda tara, su ne ayat ɗin da Allah ya ba su a matsayin mu'ujizozi.
Bayan waɗannan ayoyi, Allah ya ce muka ƙarfafe shi da ƙarfin mulkinmu da hujjarmu kuma, bi hujjatin qawiyyatin wadiha, hujja mai ƙarfi bayyananniya, wanda hujjar da Annabi Musa da Haruna yake ɗauke da suke ɗauke da ita ta ishi mai hankali ya imani da su, kuma ta ishi mai hankali ya amsa kiransu. Wannan turo Annabi Musa da Haruna ba a faɗi zuwa ga wanda aka turo shi ba a yanzu, sai aka ce ila Fir'auna. To sai aka aiko shi zuwa ga, aka aiko zuwa ga Fir'auna. Fir'auna jabberi mutakabbiri, mutum mai mugun girman kai da nuna isa, zuwa ga Fir'auna da manya-manyan mutanensa, mala'unsa, manyan gari waɗanda suke kewaye da shi, wujaha da zu'ama waɗanda suke tare da shi. Fir'auna jama'a wani mai mulki ne, wato cikakken ɗan ta'adda kuma maƙiyin Allah. Shi ne mai sarautar da a lokacin mulkinsa ya ce shi Allah ne ma gaba ɗaya. Ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Shi ya ce shi Allah ne, don ya bakanta wa Annabi Musa. Fir'auna tun kafin zuwan Annabi Musa, bokayensa sun gaya mai cewa sun leƙa sun leƙo sun gano cewa fa akwai yiwuwar wani zai ɓullo a cikin wato wannan al'ummar tasa, zai zo ya ƙwaci mulkinsa. Da aka fa ya san fa shirin da zai yi. Ya ce shi za a karɓi mulkin nan nasu? Ya ce aka ce ƙwarai ko sun yi mafarki haka. Sai ya ba da oda ya ce duk lokacin namiji a yanka shi kawai. Ba dai ɗa namiji ne zai mulkin ba, to duk lokacin da aka haifi ɗa namiji kurin a yanka shi. Tilas. Allah kaɗai mahalicci shi ne ya san adadin ‘ya'ya mazaje da Fir'auna ya sa aka yi ta yanka su ana kashewa, wai don gudun kada a zo Annabi Musa ya zo. Kashe-kashen yayi yawa, sai bokayen suka ce masa gaskiya akwai fa damuwa, mu yanzu ga tsufa ta ya zo mana, zai yi yanzu a waye gari a zo wasu shekarun da in aka kashe mazan garin gaba ɗaya ba kowa sai mata, to wa zai maka hidima a kujerarka ta mulki? Su in sun mutu, shi fa ba a ce mai zai mutu. Yawa kawai su dai suna faɗan su in sun mutu to wa zai mai hidima, mata ba za su iya wannan ba. Sai ce to dabarar da za a yi, in an kashe wannan shekarar, wannan shekarar in an kashe 'ya'yan maza, to wata shekara sai a bar su. Allah ya jeho Annabi Haruna a shekarar da ake barin ya bullo. Annabi Musa mahaifiyarsa ta haife shi a lokacin da ake jin tsoron za a kashe shi, za a kashe. Ita sai ta yi dabara, tana haifansa sai ta naɗe shi a tsumma, rage abinka. Tana haifansa sai ta naɗe shi a tsumma, ta samu akwati ko wani katako, sai ta naɗe shi, sai ta ɗora shi akan teku, ta sake shi, ta ce Allah ka tsare min kayana, da a zo a kama shi a yanka shi. Yaya aka yi, aka yi zagaye zagaye zagaye, ruwa ya zagayo, sai ga shi gidan Fir'auna, sai suka tsinci shi Annabi Musa, suka tsinto shi. Da suka tsince shi sai ake ta shawara, to ya za a yi a kashe shi ko abin nan. Sai matar Fir'auna, matar Fir'auna Asiya, sai ta ce a'a, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'uruna. Matar Fir'auna ta ce a kar ku kashe yaron nan, bari mu riƙe shi kamar dan gidanmu, zai mana amfani, zai mana amfani, ko mu mai da shi yaron gida kawai. Na'am, tunda matarsa ta ce tana so a bar mata yaro, Fir'auna sai ce ba komai a ɗauke shi. Ashe Annabi Musa suka ɗauka. Wato wannan akram kalla abin da yake nuna maka, Wato Allah ba a masa wayo. Kuma duk hikimarka, duk kwane-kwanenka, duk dabararka, duk kulle-kullenka, duk hilarka, za ka yi ta yi wa mutane kana ganin cewa ka da su ko ka musu kaza da sauransu, amma wallahi Allah a tafin hannunsa kake. Yanzu ka duba dabarar Fir'auna, mutane nawa ya kashe saboda kada Annabi Musa ɗin ya zo, amma Allah ya kaddara gashi yau shi zai ciyar da Annabi Musa, ya shayar da Annabi Musa. Annabi Musa duk abincin da ya ci lokacin da yake yaro a gidan Fir'auna ne ya ci, ya more sosai, aka yi mai gata, ya yi ta zama a shimfiɗa Fir'auna, yana kwana da shi, yana ta ja masa gemu. Ashe shi zai zo ya hamɓarar da shi, za su buga ne. Sai aka zo, to ya za a yi? To a nemi mai shayarwa da za ta shayar da shi. Ka duba ikon Allah, ashe a gidan Fir'auna za a biya kuɗin shayar da Annabi Musa. Wanda ka riƙe ɗin nan kake gaba da shi, kake ta danne shi, wai baka so ya tashi, wallahi sai ya taso, sai dai Allah bai ga dama ya tashi ba. Duk wanda ka sa a gaba wai kana kinsa, kana hasada shi, ko baka son sa, ko waye, ko a ofis kar ya dago ya samu matsayi mai girma, kar ya zo ya hau kujerarka, ko waye waye da sauransu, kana bata lokaci ne. A lokacin da kake gaba da shi, a lokacin ma kake ƙara masa taki. Kuma a lokacin ma wallahi in aka fahimci baka son sa, to za a ta mai hanyar da zai ci gaba. So gwanda ma ka haɗiye hasadarka, in ka ga mutum ka rasa yadda za ka yi, kawai kuttu ya ishe ka, ka zuba ido ka ƙyale shi, ya fi maka. Fir'auna me bai ba, ba abin da bai ba. Aka ɗauke shi aka ce to a shayar da shi. Wa qalat li ukhtihi qussi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun wa harramna alayhi al-maradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Aka nemi shawara wa zai shayar da shi, kisa ce mai tsawo. Sai aka ce to a kai shi, aka ba da shawara aka ce a kai shi wani gida da za su kula da shi. Ana ɗaukansa sai aka mai da shi gidan uwarsa da ta haife shi. Aka ce wannan matar mace ne mai kirki, ki ta shayar da wannan yaro. Ka duba ɗan da ta wullar da shi, ta jefar da shi a ruwa, aka tsinto shi, ƙudurar Allah ya kai shi gidan Fir'auna, ba a yanka shi ba, ba a kashe shi ba, a lokacin ana kashe yara. Sai kuma gashi an dawo mata da kayanta. Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ya ce muka dawo da shi wajen ainihin mai mahaifiyarsa dan ta samu kwanciyar hankali. Allah ya ce dan hankalin ta ya kwanta, saboda ta haifi jariri ta jefar da shi, ba ta da kwanciyar hankali, ba ta da jin daɗi. Allah ya ce kar ki baƙin ciki, kuma ki sani alƙawarin Allah gaskiya ne, amma da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Allah ya ce walamma balaga ashudda wastawa ataina wa hukman wa ilma. Bayan Musa ya girma ya kai matsayi, sai kuma muka bashi hukunci, muka bashi ilimi. To aka fara bugawa da Fir'auna kuma. To lokacin da Allah ya aiko shi din, sai gashi ya zo yana cewa Fir'auna ka faji tsoron Allah. Allah ya ce walaqad arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi. Sai ce fastakbaru, sai Fir'auna ya girman kai da shi da mutanensa. Na'am, dole Fir'auna ya girman kai, saboda yana ganin yanzu wannan yaron da ya tashi a shimfiɗa ta, wannan yaron da ya tashi a gidana, wai shine wai annabi. Ashe abin da yake gudu din gashi ya samu. Girman kai ya kama su. Daga nan malamai suke cewa duk wanda za a gaya mai gaskiya ya ki ɗaukanta, to ya zama almajirin Fir'auna kenan, ya shiga layin fastakbaru. Suka ƙi su saurari da'awar Annabi Musa. Annabi Musa ita wa'azi ba sa saurara, da shi da mutanensa. Annabi Haruna shi ma haka. Wa kanu qauman alina, in ji Qur'ani. Yace da Fir'auna da mutanensa sun zama mutane ne alina, alina maghrurina, alina mutakabbirin, mutane waɗanda suke sun ɗauki ruɗu, sannan kuma suna ji da kai da girman kai, masu wuce gona fil baghi wal udwan, al musrifina fil baghi wal udwan, masu wuce gona da iri da zalunci da ainihin wato a cutar mutane. To malam, me suka ce lokacin da Annabi Musa ya zo da Haruna ya kai saƙo zuwa ga Fir'auna ga mutanensa, me ya faru malam?
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
To, ga Annabi Musa ya zo wurin Fir'auna, wa'azi kenan. Ya zo ya tarar da shi yana da bala'in girman kai da nuna isa. Kumbura yake yi. Mu za a ce wa Allah? Sai ke gaya mutanensa, a nu'minu li basharaini misluna? Yanzu za mu zo mu yi imani da mutane guda biyu, da Musa da Haruna, irinmu ne fa. Wa qaumuhuma, kuma mutanensu Banu Isra'ila, mabiya Musa da mabiya Haruna, waɗanda suke tare da su, lana abiduna, bayinmu ne fa, ma'aikatanmu ne. Mabiya Annabi Musa a wannan lokaci, mabiya Annabi Haruna a wannan lokacin, yaran Fir'auna ne, yaransa mai ma'aikatansa, bayinsa ne, su yake azabtar da su. Ya ce yanzu waɗannan su zo, mutanen da suke bin su ɗin bayi ne a gare ni, ni nake azabtar da su, nake sa su aikin da na ga dama. Fir'auna yana kiransu za su zo su je su yi mai aiki dole. Ya ce ya za a yanzu in bi waɗannan waɗanda suke cewa wai su annabawa ne, kuma alhali mutanen su mabiyan namu nasu ma duk ƙasƙantattu ne. Dole ne su ma su bi mu kamar yadda masu mana hidiman nan suka bi mu, su ma dole su bi mu. Ka duba malam, duba girman kai malam, duba girman kai yadda Fir'auna yake kau da kai ga da'awar Annabi Musa da Haruna. Na farko hujjarsa da Annabi Musa da Haruna mutane ne irinsa. Albashariya a wajensu, a tunaninsu, tatanafa ma'ar risala, bai zai taɓa yiwa mutum ya zama annabi ba. Wal bashariyatu tatanafa ma'an nubuwa, bai zai taɓa yiwa annabi ya zama mutum ba, bai zai yiwu ba. Sannan suka ce abu na gaba, su fa mabiya Annabi Musa da Haruna nan suna matsayin masu hidima ne, ma'aikata ne wa shugaba Fir'auna, ma'aikata ne da hashiyar Fir'auna, 'yan fada Fir'auna. Su ne suke musu tono, su suke ɗiban ƙasa, su suke kiwon dabbobi, su suke kawo ruwa, su suke aikin wahala. Su ne duk talakawa mabiya Annabi Musa. Allahu Akbar. Ya ce bai kamata ba a ce shi a matsayinsa na Fir'auna ya zo ya bi mutumin da waɗannan ƙasƙantattun suka bi shi ma ya shiga ya bi su. Kenan shi ma yanzu Fir'auna ya shiga cikin layin tozartattu ma'aikata masu aikin ƙarfi. An yattabi'a Fir'auna wa hashiyatahu man kana haula'i alqawmi mustad'afin ma'a. Fir'auna ya zo ya bi wannan mutumin da ƙasƙantattun mutane da suke tare da shi. Suka yi girman kai. Me yasa? Saboda Annabi Musa bai isa ba. Da haka wannan ya hana yayi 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 Annabi Musa yayi wa'azi, yayi bayani, ya nuna masa Allah. Sai ce a ba za mu bi ka ba sam. Fakadzabuhuma fakanu min almuhlakina. Allah ya ce Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa da Haruna. Shikenan Fir'auna ya zamanto da shi da mutanensa sun halaka halaka ko Allah ya halakar da su. Ai fakadzaba Fir'aunu wa atba'ahu Musa wa Haruna alaihi assalam. Fir'auna da shi da mutanensa suka ƙaryata Musa da Haruna. Allah ya ce natijar wannan ƙaryata sun da aka yi, Allah ya nitsar da su. Amma kafin nan za ka iya duba mana cikin suratu ash-shu'ara, duba mana suratu ash-shu'ara abin da ya faru.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Na'am. Qauma fir'auna ala yattaqun.
قوم فرعون ألا يتقون.
Allah ya ba da labari cewa ya kirayi Annabi Musa ya ce da shi ka tafi wajen mutane azzalumai. Ku duba ikon Allah. Kafin ma shi Annabi Musa ya je gurin Fir'auna, Allah ya gaya masa Fir'auna azzalumi ne. Ka je wurin azzalumi.
Wajen waɗannan mutane waɗanda suke azzalumai ne, shi da mutanensa. Me zaluncin Fir'auna? Wato idan kana karanta tarihin masu mulki azzalumai, dole idan ka je tarihin Fir'auna sai ka cire hula ka yi gumi. Da wahala a samu mai mulkin da ya zalunci irin na Fir'auna, malam. Kuma mutum da mai nuna isa da girman kai da faɗin rai da azabtar da mutane irin Fir'auna, ai ba a yi shi ba ai. Allah ya jarrabi Annabi Musa da faɗawa hannun wannan mutumi. Kuma mutum ne fa, mutum ne. Fir'auna yana zama a kujerar mulkinsa, duk wanda zai zo wajensa to a kife zai zo wajensa, kowai. Yasa aka yi masa gadon mulkinsa akan teku, yana lelayawa. Ya ce ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Ya ce ga ruwa na ina gudana a ƙarƙashina, ni nake sarrafa wannan ruwa. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ba kwa gani? Ya rabraba mutanensa kala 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 kala, kashi kashi. Wasu haka kawai. Shi Fir'auna fa in ya zo ba a zaman banza a mulkinsa. Gari ya zauna shiru ba a aikin komai, haka kurin zai samu daji ya ce ga kunan mutum 100,000 kaza, ku je ku yi ta tono kawai. Kullum ku yi ta tono tun daga safe har dare. Ku toni rami kuma ku yi ta ɗiban ƙasan, kuna ɗebo ta, kuna kawo ta wuri kaza, kuna tara ta. Haka kawai. Bai zai ba iyali ka ba. Wasu a sa su tafi tare da dabbobi, wasu a sa su tare kaza, wasu na masa mulki, wasu na gini gini gini, kullum gini. Me zai yi da ginin? Mulki kawai da sarauta. Me ya ce malam?
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
To.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Malam, ka duba saboda bala'in girman mulkin Fir'auna da zaluncinsa, shi da kansa lokacin da farkon tura shi da Allah ya tura shi kaɗai tura shi Allah ya tura nan Musa. Amma wallahi annan Musa sai ya ce ya Ubangiji, ina jin tsoron mutanen nan in naje za su karyata ni. Ina jin tsoron in naje gurin Fir'auna da mutanensa ba za su gaskata ni ba, za su karyata ni. Ni akhafu an yukadzibun. Yace ya Ubangiji, ko zaka hada da Haruna dan uwana. Na'am.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Yace ai ina da laifi a wajensu, in ji Musa. Yace waɗannan mutanen ai ni a wajena, ni a wajensu mai laifi ne, mai zunubi ne. Ina jin tsoron ya Allah in na je wurin su ina jin tsoron za su kashe ni. Ka duba annabin Allah fa, wahayi Allah yake masa ya ce je kai kaza kai kaza, amma ya ce ina jin tsoron kan na je su kashe ni. Ba wai mutuwar yake tsoro ba, in an kashe shi kar a tsaye da saƙon Allah da za a ci gaba da yi. Shi dai Annabi Musa yana dai neman solution ne.
قال كلا.
Allah ce sam ba zai taɓa yiwuwa ba.
فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Ku tafi. Allah ya ce sam abin da kake tsoro ba shi zai faru ba. Ku tafi da kai da ɗan uwanka Haruna, fadhhaba. To kaga an tura Haruna kenan. To a nan ne aya cikin suratul mu'minuna Allah ya fashin bakin yi mana bayani. Fadhhaba bi ayatina, ku tafi ku biyu da ayoyinmu. Shine nan ya ce walaqad arsalna Musa wa akahu Haruna ila fir'auna bi ayatina. Ku tafi da ayoyinmu, ku je ku same shi. To ga nan Musa ya ɗauki ɗan uwansa Haruna an tafi, za a je a buga a fafata. Sai me?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ce ku tashi ku tafi, ku je ku sami Fir'auna, da kai Haruna da kai Musa. Ku je ku gaya Fir'auna ku ce ku ɗin nan manzanni ne na Rabbul Alamin, ubangijin talikai. Babbar magana.
Yo Fir'aunan da yake cewa shi Allah ne, kuma yanzu wasu mutane su zo su ce wai su ɗin ma Allah ne ya aiko su zo wajensa? Shi da ya riga gaya mabiya shi Allah ne? Ku je faƙula lahu inna rasulu rabbil alamina an arsil ma'ana bani Isra'ila.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ku je ku gaya masa ya saki banu Isra'ila da yake gana musu azaba, da masu tono, da masu saran itace, da masu ɗiban ruwa, da masu gini, da masu yawo da dabbobi, haka kurin a danna su daji su ta yawo ba albashi, bala'i kawai. Ai malam, in mutum bai bi Allah ba, sai Allah ya ɗora mai shugaba azzalimi ya yi ta gasa shi. Haka abin yake. Daman ɗayan biyu ne, ko ku bi Allah, ku bi addinin Allah, ku yi aiki da shari'ar Allah, ku samu ‘yanci, Allah ya tsare muku mutuncinku da darajar ku, ko ku ƙi ku bi Allah, Allah ya sallada muku ɗan uwanku mutum ko ɗan ƙasarku ko ɗan wajen ƙasarku su yi ta gana muku azaba, kuma ba ku isa ku yi komai ba, su yi ta turo muku doka da oda daga nesa, kuna jin tsoron kada ku saba musu. Ku je ku gaya masa ya saki banu Isra'ila, ya sake musu mara su shakata. An arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibuhum. A wata ayar, ka saki banu Isra'ila, ka daina musu azaba. Ka duba Allah da kansa ya san cewa Fir'auna azaba yake wa mabiyansa. Na'am.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Ka rigita. Sai Fir'auna ya ce, a yanzu yaron nan, alam nurabbika fina walidan, ba a nan muka rene ka kana jariri yaro ba, ka zauna shekaru a nan gidanmu, yanzu kai ne za ka zo ka gaya mun Allah kai? Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekaru a cikin shekarunka, ka zauna a nan wajenmu, shine har ka fita ka je ka yi ƙarfi ka dawo, za ka ce yanzu wai kai wai annabin Allah ne, wai kai manzo ne, wai kai an turo ka? Me ya daɗa ce masa?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Ya ce ka aikata abin da ka aikata, magana ce cikin magana, ya ce yanzu ka zama kafiri, ma'ana ka butulce mu. Na'am.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Na'am. Ya ce abin da na aikata, abin da na aikata ne a lokacin ban sani ba, ba ni da ilimi, akan bata nake. Sai kuma mai bayan ya zauna yana so ya nuna masa, kai yanzu ba a nan gidan ka zauna ba, ni Fir'auna ina ce a gidana kai, ba kai kai kaza ba, ba kai kai kaza ba, ba abubuwan bata, ba abubuwan kuskure, ba da kai aka yi ta yi ba, ba a gidan nan aka yi kaza da kai ba. Ya ce fa'altuha idan wa ana min al-dallin. Amma da na gane sai ce mai fafarartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Waja'alani minal mursalin. Yace da na gane sai na gudu. Fafarartu minkum lamma khiftukum. Da na gane za ku min illa, da na gane kuna kan bata, shikenan sai na gudu, na ƙyale ku. Ya je yayyo shiri a waje kenan. Fa wahaba li rabbi hukuma, Ubangiji ya bani hukunci, ya ganar da ni. Wa ja'alani minal mursalina, kuma ya sanya ni cikin manzanni yan aiki. Yau gani na dawo gidanka, ina shaida maka ka bi Allah ya Fir'auna.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wannan shine abin da kai mun, za ka yi mun gori? Ka zo ka bautar da bani Isra'ila. Ma'ana Annabi Musa yana gaya wa Fir'auna, gori za ka yi mun dan na zauna a gidanka ka yi mun abin da ka yi mun? Ga azaba da kai wa banu Isra'ila.
Ka kashe na kashewa, ka azabtar da na azabtarwa. Na'am.
قال فرعون وما رب العالمين.
Kawai Fir'auna sai mai da abun nan shashanci malam, kawai sai mai da abun izgilanci, sai ya ce wa Musa, kai wai me rabbul alamin da kake cewa? Wai waye wani rabbul alamin? Wa ma rabbul alamin? Menene ubangijin talikai me? Irin wai ya nuna wa mabiya wato ya mare ni hankalin Annabi Musa. Wai akwai wani abu ma rabbul alamin yau bayan shi din akwai wani Allah? Na'am.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما.
Na'am.
إن كنتم موقنين.
Kafin nan shi fa Fir'auna a gidansa fa da iyalinsa fa da waɗanda suke tare da shi fa duk fa ya gina su ne a aƙidan cewa fa babu wani Allah in ba shi ba. Allah suke ce masa. Ga kisan nan ta Mashita, wata makitsiya da take kitso kamar yadda malaman tarihi suke takawa a gidan Fir'auna. Wata ran ta zo tana yi wa 'yar Fir'auna kitso, dan matajin sai ya faɗi, sai ta ce bismillahi. Sai 'yar Fir'auna ta ce a babana kike kira? Sai ita wannan mai kitson ta ce bismillahi, na ce sunan Ubangiji na ubangijin ubanki kuma ubangijin kowa da kowa. Sai ita 'yar Fir'auna ta ce a ai damun kina da wani Allah ba babana ba? Ta ce ina da shi Ubangiji na, ta dana maimaitawa ubangijin ki ke kuma ubangijin ubanki, ki je ki gaya masa. Wallahi yarinyar nan malam tashi bata tsaya wata zai samu Fir'auna ta gaya masa. Fir'auna da kansa ya zo ya ce me kika ce? Ta ce Allah na ce. Sai ya ce a me Allah? Akwai wani Allah bayan ni? Ta ce rabbu samawa ce, Ubangiji na Ubangijinka kai Fir'auna. Ya ce ke zan kashe ki. Ta ce iqdi ma anta qad, duk abin da za ka yi ka yi. Wannan fa kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, wannan matar wato sto kifa ɗin gidan Fir'auna ne, khazinu Fir'auna, sto kifa bai kula da dukiya da arzikin Fir'auna, makullan dukiyar Fir'auna tana hannun mijin wannan mata. Matar ce ita kuma ta yi imani, take yin kitso wa 'yar gidan Fir'auna. Ya ce to kafin in kashe ki sai na yanka 'ya'yanki a gabanki kuma in tsiyaye jinin 'ya'yan naki a bakinki. Haka kuma ya yanka ɗa ɗaya tana kallo. Ya ce kin daina? Ta ce bata daina ba. Ya ce ku ƙyale ta tafi, a bata lokaci ta ƙara tunani. Bayan wani lokaci ya kira ta, akwai Allah? Ta ce akwai Allah. Bayan ni? Ta ce ƙwarai kuwa, Ubangiji na ubangijin ka kai. Ai ni da na so ma ta ƙara, ta ce Ubangiji na ubangijin ubanka ma, ta ƙara masa gaba. Ya ɗauko ɗayan ya yanka. A wata riwaya ya ce zai ƙone ta, zai kashe ta. Ta ce to abin da take so da Allah in ya kashe ta ya haɗa ba ni sunan shi, ya haɗa ƙasusuwanta da nata da na yayanta. Malam haka yi ta kashe mutane. Ana cikin wannan kwatsam sai ga matarsa kuma ta yi imani, ita kuma ta ce duk yadda aka yi wannan matar, Asiya kenan, ce duk yadda aka yi wannan matar akan gaskiya take. Malam matarsa lamba 1 ɗinsa sai ta da imani. Ka duba jarabawar Ubangiji. Can ya goya Annabi Musa ya zama masa ƙarfin ƙafa, yanzu gashi tana fafatawa da shi, to ga matar kuma ta yi imani. Wannan tattaunawar da ake yi da Alaramma yanzu yake karanta mana a tarihi, malaman tafsiri suke cewa matar Fir'auna ɗin tana cikin gida tana leƙowa tana tambayar masu aiki, wai tattaunawar nan da ake yi da Fir'auna da Annabi Musa da mutanensa, wai waye ya yi winning? Sai a ce mata a'a gaskiya dai har yanzu Annabi Musa ne yake winning. Sai ce alhamdulillah alhamdulillah. Sai Fir'auna sai ya ji labari ya ce ke me kika ce? Ta ce ai na yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna ne. Fir'auna malam ya bankare ta, aka rataye hannunta nan, aka rataye nan, aka buɗe ƙafafuwarta, ya rinka gana mata azaba har a farjinta. Shine da ta sha wahala, ta sha azabar Fir'auna, ta ce rabbiblini indaka baitan fil janna.
Ya Ubangiji, ka gina min gida a wajenka a gidan aljanna. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Allah, ka kuɓutar da ni daga fir'auna da aikin fir'auna. Wa najjini min alqaumi zalimina. Ka kuɓutar da ni daga hannun mutane azzalumai. Ya cuci matan nan oba. Gashi azaba. Kar ka so ka ji me yawan wannan matar. Shi ba fir'auna duk wanda ya zo ya tsaya masa akan harkar mulkinsa zai gama da shi ne. To bari ka ji, kaji wanda ya kaji ya ce wai waye wa ma rabbul alamin. Annabi Musa ya ce masa menene? Shi kuma Annabi Musa yanzu fa ya samu ƙarfi, baya tsoro. Ka san idan mutum ya kekashe, imani ya shiga zuciyarsa, to baya jin tsoron kowa, Allah ne kawai a gabansa, so zai faɗi bayani na gaskiya. Me ya faru malam, me ya ce?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Haka dai. Yanzu jidalin a hankali ya zo, musun jayayyan a hankali ya zo. Sai annabi Musa yake dan mai a hankali, ya ce eh, Ubangiji rabbul alamin shine ubangijin sammai, ubangijin kasai, ubangijin abin da ke tsakaninsu. Idan ku masu yaƙini ne ko masu sakankancewa ne, ku yi tunani. Ma'ana yana gaya wa fir'auna da mabiya at the same time, wannan saman ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ubangijin da nake kira a kansa shine wanda ya halicci waɗannan, kuma wanda ya halicci abin da ke tsakaninsu, da ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, wanda ya halicce su shine nake yin magana a kansa, ya kai fir'auna. Na'am.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Sai fir'auna kawai sai ya wautar da abin, sai ya ce wa mutanensa na gefensa, manya-manya 'yan fadar, ya ce kuna ji ko? Kun ji ko? Kun ji rashin hankali ko? Kun ji hauka ko? Kuna dai jin abin da yake faɗa ko? Ala tasmi'una ko? Bai san ba suna jin gaskiya ne, ya fara ratsa su. Shi kuma irin yana nuna musu kun ji irin abin da yake yi ko? Yana faɗan wata magana da ba a saba da ita ba ko? Sai Musa ya ce me?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Annabi Musa sai kalle su ya ce Ubangijinku ku hadda mai gidanku Fir'auna, kuma ubangijin iyayenku na farko, kai baban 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 babanka baban baban aba kuma duk iyayenku, duk ubanninku gabaki ɗaya, mahalicinsu shi nake magana akan yau a gidan Fir'auna. Na'am.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Ran Fir'auna ya ɓaci kurin, sai ya juyo. Ka duba rashin mutunci irin magana da yake faɗa. Sai ce kai, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzo, wannan dan aike da aka aiko muku, kaji wai dan aiken da aka aiko muku, lamajnun, wallahi mahaukaci ne. Wai hadda cewa wallahi mahaukaci ne Musa ɗin nan, mahaukaci ne. A yau ya Fir'auna, mahaukaci a gidanka bai tashi, ina haukar take? To ya fara zagi kenan. Daman duk lokacin da aka zo musu ana jayayya da wanda bai da gaskiya, to zai fara. In dai kaga ana musu yana cewa dan iska kawai, ana gaya maka kasa ganewa, a to abu ya zama matsala kenan. Tun da ya fara zagi to bai da dalili. Me ya je malam?
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Annabi Musa mai haƙuri, Annabi Musa mai haƙuri, da ya ce shi mahaukaci ne bai mayar mai ba. A nan malamai suke cewa mai wa'azi wanda yake ɗauke da risala muhimma, wanda yake ɗauke da saƙo mai muhimmanci, yana isar da saƙo ga al'umma, to idan kare ya zo yana haushi, ya daina waiwaidan karen, dan akwai yan tsokala. In an ga tafiya ta yi tafiya, sai a tsokalo ka a nan, sai a zunguro maka wannan, sai a taɓa maka wannan, dan a zo a fusatar da kai, a zo a hana ka abin da za ka yi. Kar ka yadda ka waiwaice su, ci gaba da gashi kawai, kai ta gasawa kawai, kai ta wuta, ka ɗauka ba a yi. Da haka haka Annabi Musa ya bai waiwaye shi ba. Kaga ya gaya mai magana dan ya bata mai, ya fusatar da shi. Wataƙila Annabi Musa ya ce kai ne mahaukacin banza, ni ba mahaukaci ba ne, dan abu kaza. A shikenan kuma abu ya zo ya kace ya kare da rikici, a kama Annabi Musa a ji a yi mai kaza. A'a, bai ce komai ba. Sai ya ce menene? Ya ce ubangijin mahudan rana, ubangijin mafaɗar rana, Da abin da ke tsakaninsu, ubangijin gabar da yamma. Dan ya manta ɗazu bai yi magana ba, ai ya faɗi gabar, ya faɗi sama, ya faɗi ƙasa. To bari ya daɗa toshewa, ya kar ma su ce Fir'auna ne ya halicci mahudar ranar da mafaɗanta. Sai ce ubangijin nan dai da nake kira da kace mahaukaci shine ubangijin gabar, ubangijin yamma, idan har kuna da hankali. Yana yi yana zunguran na kusa da Fir'auna, in kuntum ta'qiluna, in kuma in Allahu akbar, Allahu akbar. Malam, ka duba wani amsa ta duka. Kaga Fir'auna ya ce masa mahaukaci ko? Shi kuma da ya zo sai ya nuna musu su ne cikakkun mahaukata. Ya ce ubangijin nan da ba ku yarda da shi ba shine ubangijin gabar, ubangijin yamma, amma fa in kuna da hankali. Amma tun da ba ku da hankali, ku ne cikakkun mahaukata, shikenan ba ku yarda ba. Yaya kaga amsar annabi? Wato yana daga cikin hikima da Ubangiji zai baka. Wani zai zo yanka maka magana, ya zage ka, ya ce kaza, ya ce kaza, amma insha Allah ta'ala cikin taimakon Allah a minti ɗaya idan ka yi kwance kwance ka yanka masa wata barkar magana, billahi azimu sai ya yi shekaru ba zai manta ba. Ba ni aya.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Ran Fir'auna ya ɓaci malam, shikenan yanzu ya daina kawo hujja, ya fara amfani da ƙarfin mulki kuma. To dama haka suke malam, idan da dalili a tattauna, in babu dalili to za a amfani da ƙarfin mulki. To yanzu Fir'auna ya dawo kuma ya hau kan kujerarsa mulki, ya ce la'in ittakhazta ilahan ghairi, ga abin da yake so ya faɗa ɗin, ya ce idan ka kuskura ka riƙi wani Allah abin bauta ba ni ba, la'aj'alannaka minal masjunina, wallahi sai na sa ka a kurkuku, na ɗaure ka cikin ɗaurarru. To yanzu kaga wannan ai ba hujja ba ne, yanzu kaga wannan ai ƙarfi da mulki ne. To na'am, yana iya yiwuwa wanda yake kira akan gaskiya a fi ƙarfinsa a yi amfani da sarauta ko mulki ko dama ko kuɗi ko isa a cutar da shi ko a ɗaure shi ko a daina a hana da'awarsa. Ana iya yin wannan kuma Allah yana kallo. Yanzu Fir'auna ya fidda maitarsa, ya nuna wa mutanensa fa babu wani Allah fa in ba shi ba. La in ittakhazta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Kana riƙe wani Allah ba ni ba, ina sake jin kana maganar wani ne Allah ba ni ba, sai na daure ka a garin nan. A'a, haba Fir'auna, dan da ya tashi a gidanka ka ciyar da shi kuma zaka daure shi? Me ya faru malam?
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Ka Allahu akbar. Annabi Musa kenan, akwai haƙuri, sai daɗa sanyana situation ɗin. Situation ɗin is wato is fire situation, an shiga wuta. Yace yanzu ya Fir'auna, ko da na zo maka da wani abu bayyananne, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na kawo maka hujja bayyananniya, ko da na kawo maka kai ba Allah ba ne akwai Allah, har yanzu din ya Fir'auna sai ka daure ni? Wannan yana nuna mana dole ne mai wa'azi ya zama yana da uslubi mai sauƙi a lokacin da yake magana da babban mutum, ko da wannan babban kafiri ne. Ba a magana da babba kamar yadda ake magana da ƙarami. Ana yin shimfiɗi mai kyau, ana yin haƙuri, ana amfani da kisan mummuke cikin dabaru. Kana yi kana ribatar 'yan kallo. Idan kana tattaunawa da mutum, ba wai kana magana tattaunawa ne da shi directly ba, kai in mai basira ne, duk lokacin da tattaunawa ta kama ka da wani mara gaskiya kuma akwai wasu a kewaye da shi, to ka rinka maganganun da za ka rinka satar tunanin waɗanda suke tare da shi ɗin. Ko da shi an yi asararsa ya taurare, to ya zamanto a fim ɗin an tashi alal aƙalli ko shakka ne ka sa wa mabiyansa. Ya zage shi a can bai ce komai ba, ya ce da shi mahaukaci bai ce komai ba, ya ce da shi yanzu zai kai shi kurkuku ya ɗaure shi bai ce baka isa ba. Ka san muni sai a ce wallahi baka isa ba, mutum ya isa wallahi bai isa ba. A'a, za su iya sai su garkame mutum a rufe shi wallahi, ba abin da kuma ya dame su. A yi duk surutun da za su yi, za a yi, ba abin da ya dame su. Sai Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, yanzu ko da na zo maka da wani abu bayyananne, Ko da na zo maka dalili bayyananne, ko da na zo maka da hujja wacce ta fito fili, har yanzu din sai ka daure ni. So yake ya nuna wa mabiya wannan shugaban naku azzalumin shugaba ne, in an gaya masa gaskiya baya bi, zai daure ni ne akan me? Akan yafi ƙarfi na, ba wai yafi ƙarfi na a hujja ba. Me ya faru?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Ayya, Fir'auna ya faɗi, ai ya faɗi. Sai ya ce wa Annabi Musa, ka kawo hujjar taka idan kai kana cikin masu gaskiya. Ma'ana yana so nuna mai kai makareci ne, in gaskiya kake ka kawo dalilin. Ya fusata, ransa ya ɓaci. Yan kallo dai da fadawa dai an yi tagumi. Annabi Musa yana bugawa, ha, Fir'auna yana bugawa. To nan ne ake so jama'a, malami mai da'awa, mai wa'azi ya kamata ya zamanto mai haƙuri, ya kamata ya zamanto mai dakiya, ya kamata ya zamanto mara tsoro. Kada girmar kujerar mutum ta hana ka ka gaya mai gaskiya, amma ka yi amfani da ladabi, ka yi amfani da girmamawa, ka isan masa da saƙon Allah, ko ya karɓa ko kada ya karɓa. Yanzu a nan gurin in ana so za a cinye Annabi Musa da ƙashinsa da komai, billahi azim cinye shi za su yi. Amma yau gashi a gaban Fir'auna, shugaban duniya na kafirci, yana faɗa, Annabi Musa yana faɗa. Sai Fir'auna ya ce ka kawo in gaskiya ne. Sai me?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Shikenan, daman na gaya muku Allah ya ce walaqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda 9 bayyanannu ko? To ga ɗaya ayat ta fito. Kawai Allah ya bashi mu'jiza shi kuma. Me yasa ya bashi wannan mu'jiza? A lokacin Fir'auna sun kware da tsafi, bala'in matsafa ne suke tattare da shi. Don haka ba kowane abu za ka zo ka yi bitin tunaninsu ba, sai ka zo musu da irin abin da suke yi, ya yi bitin nasu. Don haka sai Allah ya bashi wannan sanda. Allah ya ce da annan Musa, ka wulla wannan sandar taka, kana jefa ta za ta zama maciji ƙato kumurci, don ya gane daga Allah kake. Ka zo da abun. Yana zuwa kawai sai jefa sanda, yana jefa sanda kawai sai zama maciji kumurci. Fa idza hiya su'banun mubin. Kaga ɗaya kawar za a gudu, ya ce ku tsaya. Na gaba sai me?
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Yana zaro hannunsa, Allah kuma ya masa wani abu. Annabi Musa hannunsa torchlight ne, da yana ɗaga hannunsa da ya yi haka, wato haske iya ganinka, fau duk ya haska fadar gabaki ɗaya. To me ya faru?
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Malam ka duba makirci malam na mara gaskiya. Kaga Fir'auna sai ya juya wajen mutanensa na kusa da shi, kai ya ce kai kun ga wannan mutumin matsafi ne, masanin tsafi. Sai ya ce tsafi ne, ƙarya yake yi, tsafi ne. Inna hadha la sahirun alim. Amma yana da manufa. Me yake so?
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون.
Fir'auna sai ya ce, sai ya haɗa shi, sai ya haɗa Annabi Musa faɗa da mutane. Wannan matsafi ne, kuma ya iya tsafin ne don ya zo ya fitar da ku daga garinku. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. Ya tuno mafarkin da manya-manyan matsafansa suka gaya masa cewa wannan yaron in kuka bar shi zai kore ni a mulkin, ya kore ku, ya kafa gwamnatinsa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ya kore ku daga garinku. Su kuma mutanen Fir'auna sun gina garinsu, suna da arziki, suna da dukiya, suna da abinci, suna kasuwanci, suna kaza, suna kaza. Suka ga yanzu wannan mutumin Musan nan za su bari ya zo ya kore su a garinsu? Kamar yanzu ku ne fa a zo a ce muku ai ga wani nan ya zo ya bayyana a garin nan, ya zo yana so yake duk sai ya kori kowa, ya fidda kowa a garin nan, ya zo ya kawo nasa. Za ku ƙyale shi? Ya za ku bar mutumin da zai zo kore ku a fidda ku daga gidajenku? To sai aka haɗa shi faɗa da mutanen gari.
Kawai sai ya ce ya rage naku, fa ma za ta amuru, me za ku ba da shawara, me za ku ba da umarni, ya ya kamata mu yi, mu kashe shi ne, mu yanka shi ne, mu ƙona shi ne, mu cinye shi ne, mu tozarta shi ne, mu ɗaure shi ne, ya za a yi?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Suka ce shawarar mu ya kai Fir'auna, abin da za a yi, ka jinkirtar da wannan mutumin, ka ɗan tsaye da shi da shi da ɗan uwansa Haruna kenan. Wannan abin duk da ake, Annabi Haruna yana gefe yana jira in an buƙaci ƙarfin hujja shi ma ya daɗa sa baki. Dama ya ce Allah ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Allah ce qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma al-ghalibun. Yace suka ce ka aika ka yi shela a gari a nemo maka zabga-zabgan matsafa da suka fi Annabi Musa tsafi. Suka tafi da shi a haka ɗin, ba dai matsafi ba ne, ai muna da matsafa da a garin nan sun fi shi tsafi. Mu je mu je mu je, ana nuna mana lokaci yayi, ya aka yi?
يأتوك بكل سحار عليم.
Za a yi shela ya kai Fir'auna, za a kira ma duk wani mugun matsafi mai ilimi a ƙasar nan, za a kawo maka. Kai da kake da mulki, kake da kuɗi a hannunka. Na'am.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Fir'auna ya yi aikin da mulki malam, an tattaro matsafa gaba ɗaya duk sun haɗu a fada Fir'auna. Ya ce a zo a haɗu a wata rana sananniya.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
Ya aka ce mutane kowa ya zo a haɗu a gidan Fir'auna, a fada Fir'auna, yau za a ƙure Annabi Musa.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
La'alla za mu zo mu bi matsafan nan, in dai su suka yi rinjaye suka kada Annabi Musa, to za mu bi su. Wai yana nuna cewa yanzu za a buga ne da Annabi Musa da matsafa, kuma tun yanzu wai yana ba da satar ansa, in dai suka yi galaba to su za mu bi. Na'am.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا.
Haka.
قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Mutanen masu wayo ne, da suka zo su matsafan aka tara su, suka ga za su yi babban aiki, suka ce to ranka ya daɗe, da Allah akwai biya ne? A yawai gaskiyarsu, haka kawai ka je ka yi aikin banza? Za a ba mu lada ne, akwai sakayya ne idan muka kada wannan mutumin, za a biya mu? Me ya ce musu?
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Allah ya ce ƙwarai kuwa, Allah ya ce, Fir'auna ya ce ƙwarai kuwa, in ma kuka kada shi, yau ai ku ne ma za ku zama fadawa na na kusa da ni ma. PA PA SA SA kenan. Na'am.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم
ملقون. Suna zuwa, kai Allah jigan Annabi Musa malam, jarumin mutum, an haɗa masa su wallahi ko gezo bai yi ba. Ya tashi ya miƙe ya ce tsafi kuke ji da shi ko? Ya ce to ku ku je ku yi tsafi, mu kuma za mu yi aikin Allah. Ku jefa duk abin da za ku jefa na tsafi, bismillah mu gani. Na'am.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
La ilaha illallah. Sun faɗi. Sun faɗi, sun faɗi. Suka ɗebi duka sandunansu da igiyoyinsu da mai da ke hannunsu, suka ce da ikon ƙarfin mulkin Fir'auna mu za mu yi rinjaye a kanka ya Musa. Suka wulla sandunansu, suka wulla igiyoyin, suka wulla abin da za su wulla, wai irin ɓadda sauɗin nan su tsoratar da Annabi Musa. Me ya faru malam?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Suna jefa abin da suka jefa ɗin nan, a nan ba a kawo ba, duk sai aka ga macizai gaba ɗaya filin garin sai zama macizai, maciji wani yana kan wani, wani yana kan wani, wani yana kan wani. Har a wani guri Allah ya ce fa aujasa khifatan ya fa khifatan Musa. Allah ya ce sai tsoro ya shiga cikin zuciyar Annabi Musa, ya ce a Qulna la takhaf innaka antal a'la. Allah take ce wa Annabi Musa, kar ka ji tsoro, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Allah ya ce wullata ka sandar. Kun ga amfanin wannan aya din kenan, sandar. Shine Allah ma ya ce mana sai Annabi Musa ya jefa sandarsa. Malam yana jefa ta sandar sai ta zama katuwar macijiya. Kawai wannan macijin na annabi kwalam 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 kwalam. Ah! Suka ce kai ya cinye macizan namu, ba kuna gadarar tsafi ba ne? To Allah ya bashi maciji guda ɗaya duk ya cinye nasu. Me ya faru malam?
فألقي السحرة ساجدين.
Ai gaba ɗaya matsafa sai suka kafa kai suka yi sujada, suka kafa kai a ƙasa, duk suka yi sujada malam.
قالوا آمنا برب
Bil alamin. Kawai sai suka ce kai mun yi imani da ubangijin talikai. Ko sha kai ku ba mu sauti da Allah. Ko fir'aunan ne zo ne kan ban sani ba. Subhanallah. Duk yanda aka yi shaidan ya kewaye gurin nan gaskiya. Ko dan aikensa gaskiya garin nan. Yana jama'a fir'auna ya kore mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.